To me wannan hadisi yake nufi? Ya tabbata annabi ya hana mutum ya keɓance ranar Juma'a da azumi. Kamar ka ce kai ba ka yin azumi na nafila sai Juma'a zuwa Juma'a, wannan annabi ya hana shi. Ko ka ce kai ba za ka yi ƙiyamun laili ba sai Juma'a zuwa Juma'a, wannan shi ma sunna ta hana. Ko ka ce kai ba za ka yi sadaka ba sai Juma'a zuwa Juma'a, da haka ranar Juma'a da ka tashi da sahi, ko dai sadakar sukari ko sadakar masa, ko ka cika aljihu da 'yan dala biyar biyar, kadago kadago da sauransu, ka yi tarba mai yara, wannan biɗa ce ba ta da su. Keɓance rana da wata ibada wadda ba Allah ya ce ka keɓance ranar ba, ba annabi ya ce ka keɓance ranar ba, to wannan biɗa ce. Za ka yi azumi, ka yi durar da ta sauka gare ka na nafila. Za ka yi sallar ƙiyamun laili, durar ta sauka gare ka ka yi. Za ka yi sadaka ne, ka yi ranar Juma'a da ranar da ma ba ta Juma'a ba. Kuma wannan sadakar ranar Juma'a wani lokaci bayan tsubba ne ke sa su, sai a ce sai sukari. In ba me mai fa'ida sukarin nan ɗa guda wannan, a ce kuma duk wanda ya balaga kar ka bashi, ko a ce ɗan sukari guda da ɗan dabino biyu. Autiru fa inna Allah yuhibbul witra, ce ku yi witri da Allah witri yake so. Kuma a nemi yaron da bai balaga ba. Galibi zaka samu camfe-camfe da wani lokaci 'yan tsubba ke bayarwa da sauransu. Amma in dai sadaka ce ta neman lada, ɗan sukari ƙwara guda, mi zan hana mutum? Ko ɗan ƙwara biyu ko uku, mi zan hana mai? In dai ba yaro wanda wani lokaci ko da ɗan sukari guda ɗaya zai iya ƙiba a idon shi, amma idan ba ka asali ba wani wanda yake unhanar mutum ba. An fahimci wannan?